Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, wannan takaitaccen nasiha ne ga kaina, sa'an nan ga masu da'awa ta hanyar sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi muhimmancin abin da ya kamata mu mai da hankali kai shine irin da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan muna ikrarin mu ahli sunna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya fallasa mai laifi, wa inna ma fallasa laifi yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana bibiyan sahabbansa, kurakuran da suka yi ta hanyar aqida ya musu gyara, kurakuran da suka yi ta fannin mu'amala ya musu gyara, kurakuran da suka yi ta fannin ibadu ya musu gyara. Idan aka kawo masa labarin cewa wani ya aikata kuskure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan hau minbari ko ya tattara sahabbai ya ce: "Ma balu aqwamin yaf'aluna kaza wa kaza? Me yasa wasu mutane suke aikata kaza da kaza?" Duk da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san mai laifin, ya san wanda ya laifin, ya san sunan shi, ya san sunan uban shi, amma baya ambaton sunan mai shi, saboda abin da ake so a gane ne nasiha, a ainihin nuna ma mutane kuskure, a nuna musu kuma hanyar gyara, amma ba ƙoƙarin fallasa ba. Muna ganin yawanci waɗanda ke ƙoƙarin sa kansu cikin harkan da'awa, wanda wasu ma ba koyan da'awan suka yi ba, ko ba san meye manufan da'awan ba, wa inna ma kawai abin da suke ya dame su ne a kira sunan wannan malamin a fallasa shi, a kunyata shi, a kira sunan wannan mai laifin a fallasa shi, a kunyata shi. Wannan ba tsari ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ainihin kamar sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu suna daga idanunsu a cikin sallah suna kallon sama, cewa yayi: "Ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila sama fi salatihim?" Ya san su, amma cewa yayi: Me yasa wasu mutane, me ke samu wasu mutane suke daga idanunsu suna kallon sama a cikin sallah? Wa har da yayi zafi wurin bayani ya ce: "La yantahunna an zalika", ko su daina irin wannan abin, aw la yukhtafanna absarahum, ko a ainihin wato makantar da su, a rufe maganansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ga wasu na kada hannunsu haka cikin tahiya, ya ce: "Ma balu aqwamin, ma balu ahadihim yarmi bi yadihi ka annaha adnabu khailin shums." Yani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san da masu wannan aikin, cewa ya ma balu aqwamin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wani yayi sharatin da bai dace ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Ma balu aqwamin yashtarituna shurutan laysa fi kitabillah." Wayannan abubuwa irin zaka ga ma balu aqwamin, ma balu aqwamin, da wasu suka je gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka tambayi irin ibadun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya ce shi ba zai aure ba, da ya ce shi sallah zai yi ba fashi, da ya ce shi azumi zai yi ba fashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Ma balu aqwamin yaquluna kaza wa kaza, lakinnani usalli wa anamu wa asumu wa uftir wa atazawwaju an-nisa, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Saboda haka almuhim a taƙaice, ba na so in tsawaita nasiha, mu koma mu koyi ka irin da'awa ta sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, salo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bi ya isar da sako, ya shigar da nasiha da wato ta fuska mai kyau, har mai kuskuren, mai laifin ya ga cewa a'a, lalle ana nufin alkhairi da ni, ba fallasa ne ake so ba, sai ya karɓi nasiha, ya aiki da nasiha. Amma usulubin fallasa da tonan asiri, tonan silili da wannan ba tsari ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya dora mu kan daidai, ya sa mu zamo masu bin ainihin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kowane ɓangarorin ainihin sunnansa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.